Gidan Uncle, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 18, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 17, muka dakata daidai inda cikin kuka da rawar murya ta ce, "Saudiya, Daddy." Dagowa dukkaninsu suka yi suka kalle ta saboda ba su taɓa tunanin wannan zaɓin ba. Sun yi tunanin za ta zaɓi Toki ne saboda duk wanda ya kwana ya tashi a zuriyar ya san burin Umaima bai wuce ta je Istanbul ba, amma sai gashi lokacin da damar ta zo mata ta zaɓi wata ƙasar daban ba can ba. Kafin kowa ya magana, Daddy ya ce, "Me yasa kika zaɓi Saudi Arabia, Umaima?" Cikin kuka ta buɗe baki ta ce, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata ni da ku baki ɗaya, na ce muku to in har kuna son ku ji me za ta ce, ku danna subscribe. In kuma kuna son ku kasance kullum da koyaushe da ni, to ku danna ƙararrawar sanarwa a tashar Sadiq Namiji One Official ko kuma Matan Aure TV. To mu je kai tsaye. Saboda na kusanci Ubangiji na, na ziyarci kabarin Annabi, na roƙe shi ya roƙa min gafarar Ubangiji, ya yafe min wannan kayan da na ɗaukar wa kaina. Na sani Daddy, na take sani na aikata zunubi mafi girma wanda laifi biyu ne a duniya ya fi shi nauyi a mizani, shirka da ƙiba. Daddy, hukuncin kisa ne a kaina ta hanyar jefewa. Me yasa ba za a kai ni a yanke min hukuncin ba? Na san zafin samun sauƙi. Na san zan fi samun sauƙi idan na mutu ta wannan hanyar. Daddy, wani jin daɗi ne ya rage wa rayuwata, Daddy? Na san wannan ƙaddarar tana cikin abin da zai faru da ni ta haihuwa ba aure. Wallahi da na roƙi Allah na mutu na huta. Daddy, me yasa mama bata yi barin ciki na ba? Daddy, me zan ce wa Shurafa ranar da ta girma ta tsinci wannan mugun tabo da ruɗin zuciya ya sa muka yi wa rayuwarta? Rufe mata baki Jamila ta rungume ta, yar uwar ta a jikinta, tana kuka tana cewa, "Ki daina faɗar haka Umaima, ki daina roƙon ki mutu. Ke ba ma da yawa a zuri'ar mu, kuma tun ran gini tun ran zane. Umaima, wa man qadara Allahu haqqan qadarihi. Haka wannan magana take, babu wanda ya isa ya canza naku, ya canza ta. Naku da kyau, naku da kyau matan da kin san uban yarki kuma ya karɓi abarsa kuma yana son ta, kuma yar dangi ce. Ƙarshen dai abun a ce idan maganar aure ta taso, tunda mace ce, to ko da mutane a duniya ko babu mutane, in dai muna raye kuma muna haihuwa, Shurafa za ta auru ko a tsakanin 'ya'yanmu." Sake rungume Anti Jamila ta tana wani kuka mai cin zuciya mai imani, mai cin zuciya mai imani. Ita ma Zara kwantawa ta a jikinta, ita ma kukan take, ta ce, "Mu rufe maganan nan tsakaninmu, kada ta fita waje. Umaima, dan Allah, ko ba Hamid ne uban Shurafa ba, a ƙaramin family ɗinmu za mu karɓe ta mu riƙe ta saboda ba ma da yawa, muna buƙatar yawaita a duniya. Abu ɗaya ya rage, Daddy, kai ka mayarwa da Umaima da Hamid aurensu, su riƙe ‘yarsu cikin aminci da kulawa." Saurin ɗagowa ta ta kalli Anti Zara, ta girgiza kai ta ce, "Na roƙe ku, ku bar maganan nan. Ko da son Uncle Hamid zai kashe ni, na haƙura da aurensa har abada. Kada ka yi min dole, Daddy. Hakan zai sa na ringa kallon kaina a matsayin marainiya maragata, kuma ba zan taɓa farin ciki a rayuwata ba. Daddy, ba zan ɓoye maka ba, na tsane Uncle Hamid." Ba ƙaramin girgiza kowa kalamanta ta ƙarshe ta yi ba, amma babu wanda ya ƙoƙarin sake maimaita magana saboda suna ganin kamar ciwon abin da ya faru ne ya sa ta furta haka. Murmushi Daddy ya ce, "Shikenan uwar masu gida, tun da ba kya ra'ayin zama da shi, babu mai miki dole, amma kin san aure dole ne a kanki ba da jimawa ba. Saboda haka zan baki shekara guda ke shayar da amaryata, ki fitar da miji ki aure. Sannan kamar yadda kika zaɓa, za mu tafi Saudi da ni da ke da Hajiya, sai Hamid da za mu kai a duba shi a can saboda ciwon sa ya fi ƙarfin asibitocinmu na nan. Sai kuma yayarki Jamila da idan kun gama amararku za ku wuce Toki, ki cika burinki na zuwa Istanbul kafin, ok, umararku. In kun gama umararku za ku wuce Toki, ki cika burinki na zuwa Istanbul kafin ki mutu." Dariya ta yi mai haɗe da kuka, ta miƙe cikin tafiyarta da bata koma normal ba, ta matsa kusa da Daddy, ta yi kissing hannunsa, ta rungume shi, ta kuma fashewa da kuka tana jera masa dubun godiya. Murmushi ya ce, "Komai na yi wa uwata ba faɗuwa ba ne. Fata na dai kar ta ƙara irin kuskuren da ta yi a baya."
Jinjina masa kai ta yi, ya rungume ta ya ce, "Allah ya miki albarka, ya baki miji nagari wanda zai riƙe mana ke amana." Amsawa kowa ya yi da amin. Dadi ya sake rufe taron da addu'a tare da yi ma yarinya Shurafa addu'ar shiriya da kariyar Ubangiji. Kowa ya tashi nemi gurin kwanciya, inda Dadi ya fice ya koma asibiti gurin Hamid. Ko da suka koma ɗaki, Anti Jamila ce ta hauta da faɗa wai bata kyauta ba. Ta ce ta tsani Hamid. Tana jinta ta yi mata shiru, ta ci gaba da feeding ɗin ‘yarta har sai da ta ga ta ƙoshi, ta canza mata pampers, ta kwanta da ita tare da kissing ɗinta. Jajaye lips ɗinta ta ce, "Sleep well, my lovely daughter, ki dreaming, ki dreaming ɗin, ki dreaming ɗina, kin ji?" Abin dariya ya ba Jamila sosai, ta ce, "Oh, ni Jamilatu, Umaima da ya hauka, hauka ya ƙaru, wannan zaki wa haukan gurin uwarki?" Dariya ta ita ce, "Allah anti, ban san haka iyaye suke ji ba sai ranar da Hamid ya tafi da yarinyar nan. Wallahi hankali na gushewa yayi, ban iya sanin komai da na yi ba, sai dai aka kai aka bani labari. Anti, wai dama haka kuke ji akan 'ya'yanku? Tab, aini wallahi babu mai ɗaukar min Shurafa, gara ka buge ni da ka dukar min yarinya wallahi, ballantana har ka ce zaka tafi. Wallahi kuma ka sa hannu ka taba min yarinya, zan iya rufe ido na na ci mutuncin uban kowa akan yarinyar nan." Dariya sosai Anti Jamila da Anti Zara suke. Anti Zara ta ce, "Har da ubana ko?" Kunya ce ta kama ta don ta ma manta da Anti Zara a gurin. Ta kwanta ta ce, "Allah anti, dan baki san abin da nake ji bane." Murmushi ta ce, "Kafin ki ji na riga ki ji, Umaima." Da haka suka yi bacci suna irin wannan hirar nasu. To, wannan kenan. Kwanaki 7 tsakanin Umaima ta yi shar da ita, baby Shurafa ta yi wayonta, ta yi kiba, kalar fatar ta kalar fatar iyayenta. Kamar ta da mahaifinta ta fito sosai. Dadi ya gama musu komai na tafiya ƙasar Saudiya. Duk tsawon lokacin nan Umaima bata taɓa zuwa ta duba Hamid ba. Kuma ko a baki bata taɓa tambayar ya jikin nashi ba. Kwana 2 tsakanin jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Saudi. Tun ranar da Dadi ya ce Hamid ya tafi da Shurafa, rabon tun ranar da Dadi ya ce Hamid ya tafi da Shurafa, rabon da ta sanya shi a idonta sai yau da ta ga hange shi a zaune saman wulciya, kansa ya gefe, sai gyara masa kan ake yi, ya koma gefen. Komawa ta ta zauna har a lokacin tashin su yayi, suka shiga jirgin suka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Ita dai bata cewa komai. Haka nan bata cewa kowa komai game da Hamid ɗin ba. Kowa yana jajanta jikin nasa, amma banda ita da ta yi ƙasa da kanta ta zuba wa yarinya ido, wasu hawaye masu zafi suna bin kuncinta. Ko da suka sauka a filin jirgin saman Saudi Arabia, motar asibitin da aka yi wa Hamid booking ce ta zo. Dadi da Yusuf suka shiga, Umaima da Hajja da Anti Jamila suka shiga ta masaukinsu suka tafi. Wani babban hotel ne kusa da harami, a nan suka sauka. Hajja ɗakinta daban, Umaima da Anti Jamila suna shiga ɗaki ta kwantar da Shurafa, ta shige bathroom ta fara kukan da take ta ƙoƙarin haɗewa. Tunda suka taho, ko da wasa bata taɓa tunanin jikin Hamid ɗin yayi zafi haka ba. Tausayinsa ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarta. Lafiyayye mai tashe da ƙuruciya da ƙarfi da mazantaka, wai yau shine a kwance haka kamar gawa, sai dai a kwantar da shi a tayar da shi. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sai haka rayuwa take, lalle Allah ya cika mai ikon yin komai a lokacin da ya so. A hankali cikin kuka ta zube, ta ɗora goshin kanta saman tiles ɗin toilet ɗin, ta ce, "Allah ka ji kaina, ka ba wa ɗan uwana lafiya. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah kada ka kashe uncle, ka mayar min da Shurafa mareniya kamar ni. Allah ka tausaya wa bawanka mai ƙoƙarin tsayawa akan dokokinka. Allah, na sani kaddara ce da sharrin shaiɗan ta sa Hamid watsi da umarninka. Wannan jarabta ta yi masa yawa, da wanne zai ji?" Ta jima a bathroom ɗin, sannan ta fito ta zauna kusa da Shurafa, ta ɗauko ta ta sanya mata nono, ta kuma fashewa da kuka. Anti Jamila ta dube ta da sauri ta ce, "Menene kuma na kuka, baby?" Dagowa ta ce, "Anti, kin ga Hamid fa yanda ya koma. Anti, anya Hamid zai koma normal kamar da?" Harara ta zabga mata ta ce, "To me damuwarki da komawarsa kamar da? Umaima, na ɗauka ko babu komai tsakaninki da Hamid ya fi ƙarfin wannan wulakanci daga gare ki. Umaima, me Hamid ya yi miki da zafi haka da zaki kwana ki tashi ki kasa tambayar iyayensa jikinsa? Kina ganin hakan kaɗai hakan daidai ne a gurinki? Umaima, kina tunanin Dadi da Hajiya ba sa jin zafi da ciwon ko in kula ɗin da kike nuna wa ɗansu gudan jininsu akan laifin da ba tursasa ki yayi ba? Ke ce kika bi da ƙofar Ce kika bi kika ba da ƙofar dan da haka ta faru? Umaima, ko kina tunanin Daɗi da Hajiya za su soki fiye da san da suke wa ɗansu na cikinsu? Ansar ita ce a'a. Umaima, ƙaramin misali yanzu, ki duba ki gani shekara nawa kika yi kina wahala da Nihal da Maliha, kwana nawa kika yi da haihuwar Shurafa, amma soyayyar Shurafa ta disa shi hasken soyayyar da kika ɗauki shekaru kina nuna wa Nihal da Maliha, saboda ita ɗin jininki ce, da wani ɓangare na jikinki aka halicce ta, balle su da suka ɗauki shekara sama da 35 da ɗansu, wacce soyayya za su nuna miki da ta ɗara ta ɗansu? Ki faɗa min, ki faɗa min Umaima. Ta ƙara shi magana tana matsawa kusa da yarwar ta, ta kamo hannunta ta ce, amma saboda tsabar rashin kunya da tsageranci da cin fuska kika iya duban tsabar idonsu, kika iya furta musu ba za ki ƙara zaman aure da ɗansu ba, kuma kin tsane shi. Yarinya, kin yi ki gaggawar sake tunaninki, wallahi mutanen nan ba su cancanci wannan sakayyar daga gare ki ba. Umaima, kin sani Hamid yana son ki, ba zai iya rayuwa babu ke ba, kamar yadda ya sha faɗa min. Ko kin san ya sha zuwa ya faɗa min irin wulakancin da kike yi masa da tsanar da kike nuna masa? Umaima, Hamid ya sha zuwa har Damaturu ya sa ni a gaba ya rinka yi mini kuka yana faɗa min zuciyarsa zafi take masa a duk lokacin da ya so ganin ki ko yake son jin muryar ki. Ya zo gida kika ƙi yarda ku haɗu, ko ya kira ki a waya kika ƙi amsawa. Umaima, ko kin san Hamid ya sha faɗa min son ki shine zai kashe shi? Ko kin san a ranar da abun ya faru yana fitowa daga gidan Daɗi ya ɗaga waya ya kira ni yake faɗa min zuciyarsa fashewa za ta yi, ina ba shi haƙuri, na ji ya saki wata ƙara tare da kiran sunanki, shikenan har yau tsawon sati 2 da kwanaki 3 kenan bai san kanshi a ina yake ba. Ajiyar zuciya ta kuma yi tana ɗaurawa da cewa baki kuka ba Umaima, sai ranar da kika ɗaura aure da wani ba Hamid ba, aka kai ki gidansa, dare yayi shigo yayi mu'amalar aure da ke minti 2 ya sauka ya bingire ya fara bacci, bai farka ya sake neman ki ba sai da safe. Ki neme shi ya ce kin cika karuwanci da takura, shi ya gaji. To a nan ne zaki fara kukan nadamar gujewa namiji da ɗaya tamkar da dubu, namijin da mace da yawa take burin mallakar irinsa, kuma namijin da ba za ki ƙara samun irinsa ba a duniya. Ke bari na yi miki kalmar ƙarshe Umaima, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za ki iya zama da kowane ɗa namiji ba sai Hamid. Shine ya fara sanin ki, da shi kika saba, kuma shine daidai da ke, saboda dan shi kadai aka halicce ki kamar yadda ya sha faɗa min. Kuka ta sake sake mai ciwo tana girgizawa Anti Jamila kai. Sake mata hannu ta ce ba zan miki dole ba, kamar yadda Daɗi yayi alƙawalin ba zai miki dole ba. Yadda kika auri Hamid dole ki yadda ki auri Hamid ba, amma ina tausayawa rayuwarki a gidan wani ba Hamid ba, domin shine mahaɗinki, shine abokin rayuwarki, kuma shine kaddararki. Ko ki yarda ko kada ki yarda, Hamid naki ne, ke mata sace, kamar yadda ya sha faɗa min, dan shi kadai aka halicce ki. Saboda haka ki gaggawar dawowa da hayyacinki kafin ki abin da zai zame miki ciwo har ƙarshen rayuwarki. Tana faɗin haka ta ɗauki Shurafa a jikin Umaima, ta cire mata pampas, ta yi mata tsarki. Karɓar ta Umaiman ta yi ta fita zuwa ɗakin Hajiya, ta buɗe ta shiga da sallamarta, ta sa kai ta shiga turus, ta ja ta tsaya ganin Hajiya zaune gefen gado ta haɗa kai da gwiwa tana ta gurshen kuka. Jiki a matuƙar sanye ta ƙarasa ta tsuguna a gabanta ta kwantar da kanta a cinyar Hajiya. Kawai ita ma ta sake kukan da sauri. Hajiya ta ɗago ta ce, ke me hakan Umaima? Cikin kuka ta ce, ki haƙuri don Allah Hajiya, insha Allah uncle zai samu lafiya, zai warke kuma zai ci gaba da rayuwa cikin farin ciki kamar baya. Don Allah Hajiya ki daina kukan nan, bana so. Ya kike so mu yi ke da zaki rarrashe mu? Shafa bayan ta Hajiya ta ce, na fidda rai da rayuwar yaron nan Umaima, ko da ya farfado idan ya ji hukuncin da kika yanke na ba za ki ƙara rayuwa da shi ba, zai yi mutuwar dungurungum, zai mutuwar dungurungum, saboda na sani ke ce zuciyarsa. Umaima ba zai iya rayuwa babu ke ba. Zamowa Hajiya ta yi kneeling a gaban Umaima ta riƙo hannunta ta ce, don Allah ba dan ni ba Umaima, ki taimake ni ki yadda ki rayu da ɗana, ke ce cikon farin cikinsa Umaima, zan rasa shi idan kika ƙi shi. Don saurin rufewa Hajiya baki ta cikin kuka ta ce, kada ki ƙara haɗa ni da Allah Hajiya, ko ba ki haɗa da Allah ba, na sani kuma na amince yayana Abdulhamid mahaɗin rayuwata ne, ba zan iya rayuwa babu shi ba, ban san ina son uncle ba, kuma ban san ciwon sa nawa ne ba sai yau da na gan shi. Hajiya na shirya sake komawa ƙarƙashin inuwar auren uncle, in dai wannan shine zai sa ya ci gaba da wanzuwa cikin farin ciki, na amince. Wata runguma Hajiya ta yi mata tana kukan dariya ta ce, na gode miki yata, Allah ya muku albarka, Allah ya ba wa ɗan uwanki lafiya, ku ci gaba da ƙawata mu da salon ƙaunar ku mai ban sha'awa. Murmushi ta ce, ina Daɗi Hajiya?
Ajiyar zuciya ta ce, "Yana Riyadh gurin Hamid, shi da Yusuf." Sun koyar da kanta ta yi tare da ƙura wa Shurafa ido. Har yanzu idan ta kalli Shurafa sai ta ji tsanar Hamid a ranta, amma ta yi alkawarin kankare zuciyarta saboda cikar farin cikin iyayensu. Miƙewa ta yi a sulale ta kwantar da Shurafa ta ce, "Na kawo miki ita, na kawo miki ita ta taya ki hira, ina son zuwa harami ne, Hajiya." Murmushi ta yi ta matsa kusa da Shurafa ta ce, "Ja'ira mai kan kwankwalati, ba ta da aiki sai bacci kamar kasa. Ni dai ban san ina kika ɗebo ragwanta ba, iyayenki duk ba ragwaye ba ne." Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Kun dai fi kusa ta kwana tana miki waƙa." Ita ma dariya Hajiya ta ce, "To ya zan yi, Hausawa sun ci abin cikin kwai ai ya fi kwai daɗi. Ai Allah ya taimaka, a dawo lafiya." Amsawa ta yi da amin, sannan ta fice ta je ta tarar da Anti Jamila har ta shirya, suka fito da kafa suka tattaka har masallacin. A harami suka fara gabatar da ibadarsu kamar kowanne musulmi. Ita dai Umaima rasa abin da za ta roki Allah ta yi banda abu uku: yafiya, samun lafiyar yayanta da kuma shiriyar yarta Shurafa. Ba su suka bar harami ba sai da suka yi sallar asuba, da yake tun kwanaki 15 da haihuwarta ta tsarkaka, sai ciwon ɗinkin da ta sha da har yanzu bai warke ba. Har zuwa wannan lokacin ɗingisa kafarta take yi, ba ta iya take ta sosai. In ka kalle ta dai tamkar irin hakan nan dai. Haka suka ci gaba da gabatar da ibadarsu cikin rashin nutsuwa zuciyar su, saboda ita dai Umaima hankalinta ya ƙi kwanciya saboda rashin sanin halin da Hamid ɗin yake a ciki. Ranar da suka yi sati 2 a ƙasar Saudiya ne ranar Daɗi ya samu Umaima a ɗakinsu shi da Hajiya, ya dube ta ya ce, "Uwar masu gida, Hajiya ta same ni da wata magana a baya. Kin yi furucin ba za ki sake rayuwar aure da Hamid ba, kuma yanzu na ji kin ce kin janye, haka ne? Haka ne?" Jinjina masa kai ta cikin kunya ya murmushi ya ce, "Amma dai ina fatan ba wani ne ya takura ke canza miki ra'ayi ba." Sake ɗaga masa kai ta yi ajiyan zuciya ya ce, "Na ji daɗin haka nan kuma na yi farin ciki da faruwar hakan. Umaima, Allah ya muku albarka ya shiga cikin lamarinku. Gobe idan Allah ya kai mu zan je harami a mayar muku da auren ku jibi, sai ku wuce Istanbul, zuwa lokacin za ku dawo kuma yayi normal da izinin Allah." Dagowa ta yi da sauri ta ce, "A Daɗi, ni kam na fasa zuwa Istanbul ɗin nan." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Me yasa?" Kasa ta yi da kanta ta ce, "Daɗi, hankali na ba zai kwanta ba, ana zuwa yawon shaƙatawa ne saboda nishaɗi. To ni na farin cikin yana asibiti bai san wake a kansa ba. Wallahi Daɗi, ko da na tafi hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Kai min haƙuri, ba zan iya tafiya ba, ban san halin da Abdulhamid yake a ciki ba." A jiran numfashi Daɗi ya cike da jin daɗi ya miƙe ce, "Shikenan, ki zauna baby, ba zan miki dole ba, amma kin san ba za ku zauna a nan ba tunda kun gama umarar ku, za ku koma gida. Duk halin da ake ciki ma rinƙa waya saboda makarantanki. Kuma ma jikin Hamid ɗin ai da sauƙi tunda yanzu numfashinsa yana fita sosai, kuma wasu haƙora, wasu ɓangarori na jikinsa suna motsawa ba kamar baya ba." Ficewa ya yi, ita kuma ta miƙe ta haye gado ta kwanta, inda Hajiya ta ɗauki Shurafa suka fice. A washe gari ranar aka sake ɗaura auren ta da Hamid. Ita dai a ranar yini ta yi zuciyarta babu daɗi, haka nan ba ta farin ciki da auren nasu. Duk da ita kanta ta sani yaudarar kanta ta rinka yi a baya da take jin kamar za ta iya cire shi a ranta. Kwana 4 suka ƙara a ƙasar Saudiya suka ɗauko hanyar ƙasar mu Najeriya, ba don tana so ba sai don ba ta son yin musu da iyayen nasu, musamman ma Daɗi da ya matsa akan sai sun tafi kwana 3 ta huta. Anti Jamila ta kama hanyar gidanta, ita kuma ta shirya domin fara halartar makaranta. Microbiology take karanta kuma tana jin daɗin course ɗin sosai. Da yake Umaiman ba mai hayaniya ba ce yasa ko ƙawa ba ta yi a school ɗin ba. Daga ita sai Shurafa ɗinta suke harkokinsu. Yarinya ta yi ƙiba sosai, ta yi wayo cikin wata 2, idan ka ganta za ka ɗauka ta yi wata 4. Yarinya kyakkyawa a bar so ga kowa, ga Umaima da sanin darajar kwalliya. Kwalliya wa yaro, kullum cikin ado Shurafa take, hakan ya ja mata farin jini gurin 'yan matan department ɗin nasu. Kowa Shurafa, hakan yana sa Umaima ta ji daɗi a ranta. Saudat Alfa ita ma sabuwar ɗaliba ce, matsayin matashiya mai ji da gayu da tsayuwar naira a jikinta. Tunda ta shigo makarantar Allah ya haɗa jininta da Umaima. Ita ma sanadiyan Shurafa Saudat Alfa ita ma matar aure ce da yaranta biyu. Tana auren wani custom. Tun Umaima na janyewa abotar tasu har ta saki jiki saboda zama abokai sosai ita da Saudat. Namiji take goyo Sudais, ita ma Saudat ɗin namiji take goyo Sudais.
Kusan sa'anni ne da Shurafa. Semester ta fara nisa sosai, su Umaima 'yan makaranta, ita dai karatun kawai ta sa a gabanta, amma rabin hankalinta yana wajen su Daɗi da kullum suka yi waya sai dai ya ce musu jiki yana kyau sosai. A haka suka cinye semester suka yi hutu. A cikin hutun ta takura wa Daɗi kan cewa tana so ta je ta gano jikin Hamid. Daɗi ya so ya hana ta zuwa, amma yadda ya ga ta damu ne ya sa shi dole ya ƙyale ta da ke ya dawo. Da zai tafi sai suka tafi tare. Kai tsaye asibitin da yake suka nufa, suka shiga ɗakin tana rungume da Shurafa. Tun da suka shigo ya Hamid da ke zaune jingine da matashin kai ya zuba wa Umaima ido, ya kasa kiftawa, sai yawo yake da idanuwansa akan ta kamar wanda yake warke daga ciwon makanta. A jiyan zuciya ya sauke ta ɗago kanta da ta yi ƙasa da shi tun kallon farko da suka yi wa juna, idonsu ya ƙara sarƙewa da na juna. A hankali ya ɗaga hannuwansa ya miƙa mata, alaman yana buƙatar ta bashi wani abu. Cikin sassarfa ta ƙarasa gabansa ta ɗora masa Shurafa a jikinsa. Ya ƙura wa yarinyar ita ma ido, shi ɗin take kallo, ta ƙura masa ido sai bangale masa baki take. Shi ma murmushin shi ma ya mata tare da ɗagowa ya dubi Umaima da take kallon sa, ya rame sosai, hancinsa kawai da ido sai ɗan ƙaramin bakinsa da yake motsawa. A hankali alaman magana yake son yi mata, amma muryarsa ba ta fitowa sosai. Shigowar Daɗi da likitocin ne ya sa ta neman guri kusa da shi ta zauna. A sanye ta jiyo ta ji ya ruƙo hannunta, ta ɗago da sauri suka haɗa ido, ya lumshe nasa. A hankali ya buɗe tare da cewa, "Kina kula min da Shurafa yadda ya kamata kuwa?" Ya yi magana ne da murya mai rauni. A salube ta jinjina masa kai, ya janye hannuwansa daga nata tare da ci gaba da kallon yarinyar. Yana jin ƙaunar da bai taɓa ji akan sauran 'ya'yansa ba game da yarinyar. Daga ɗaga ta yayi a hankali ya ɗora ta kirjinsa. To, wannan kenan. Kun san ni fa bana jin Larabci. Ta. Likitan ne ya dubi Daɗi suka larabcin su, ya miƙa wa Hamid ɗin hannu, suka yi musa biha. Suka juya suka fita. Daɗi ya dube su ya ce, "Zuwa sati idan ka ƙara warkewa sai mu samu mu tafi gida ko babana?" Lumshe idan sai ya buɗe, Daɗi ya murmushi ya ce, "Ga dai Umaima ta zo ta kawo maka Shurafa, ni ma hankali na ya kwanta, yanzu za mu iya tafiya ko?" Daɗi ne ya taimaka masa ya miƙe, kasancewar komai a asibitin ake masa, babu abin da suke ɗauka sai kayansa. Yana rungume da Shurafa, Daɗi yana riƙe da shi, haka suka fitar da motar asibiti ta ɗauke su zuwa masaukinsu. Ɗakin da Daɗi ya kama wa Umaima nan ya kai wa Hamid kayansa, ya juya ya fita ya bar su su biyu. Zama ya gefen gadon yana binta da shu'umin kallonsa mai kashe mata jiki. Bata iya ce masa komai ba sai neman guri da ta yi ta zauna a saman resting chair ɗin da take gefen gadon. A jiyar zuciya ya sauke tare da kawar da kansa daga kanta ya ce, "Ina buƙatar zan kwanta na huta." Da sauri ta dube shi, ya sake kawar da kai ya ce, "Ina nufin ina buƙatar privacy, za ki iya fita ki ce da Daɗi ya kama miki wani ɗakin." Dagowa ta yi za ta yi magana, ya saurin ɗaga mata hannu ya ce, "Ba na son surutu kuma ba na son takura, ki tashi ki je ki kwanta, dare yayi." Jikinta a mugun sanye ta mike ta nufi gadon, idanuwanta ya ciko da hawaye, ta sunkuya za ta ɗauki Shurafa, ya daka mata wata tsawa da ta sata saurin juya baya ya ce, "Get out for my room." Ai da sauri ta juya ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe, a tsorace ta fice daga ɗakin. Miƙewa ya kwantar da Shurafa da ke bacci, ya sha magungunan sa ya kwanta tare da janyo ‘'yar tasa a jikinsa, da haka bacci ya ɗauke su. Umaima kam tsayawa ta yi jikin ƙofar ɗakin, zuciya tana yi mata wani zafi da ciwo, irin korar da ya yi mata take ji wai ta fice masa daga ɗakin. Wasu hawaye ne masu zafi suka ziraro mata, ta zauna a falon saman kafet, zuciya tana yi mata wani suya, kowane sabon wulakanci ne na rashin lafiyar tasa ta zo masa da ita. Oho. To, ai a Saudiya kike, sai in tura ki inda za ki je. Fati, ki bata masauki. Da wannan tunanin ta kwanta saman kafet ɗin, bacci ya ɗauke ta. Da asuba ya farka, ya yi alwala, ya yi sallah, yana zaune saman sallaya ta buɗe ƙofar ta shigo, ta shaida sai da gabanta ya faɗi da ta gan shi zaune yana lazumi kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Ta nufo bathroom ɗin ta ɗauro alwala, ta juya ta fita zuwa falon ta tayar da sallah. Tana idarwa yana fitowa yana cille Shurafa sama yana tafewa. Ya zauna saman kujera yana yi ma yarinyar wasa. Cikin faɗuwar gaba ta ce masa, "Ina kwana?" Kallon ta yi kallon irin na rashin na rainin wayo, ya ci gaba da yi ma yarsa wasa. Shiru ta yi masa, ta ci gaba da askar ɗinta. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana cewa, "Wato da na ce ki je ki faɗa wa Daɗi ba na buƙatar ki a kusa da ni, ya nema miki ɗakin da za ki zauna kafin mu koma gida, shine saboda ban isa ba kika kwana nan ko? To ba zan hana ki kwana a nan ba tun da aka kika zaɓa ma kanki. Ki sani kada ki kuskura ki shigo min ɗaki da dare, ranki zai ɓaci."
Har ya gama maganar bata ce masa ƙala ba, sai hawayen da take zubarwa. A rayuwarta babu abin da ke mata cewa irin jizgi da wulakanci, ba ta jure hakan ko kaɗan. Bai sake bi ta kanta ba, ya tashi ya miƙa mata Shurafa ya ce, "Yarinya ta mai haƙuri, ya kamata a bata abinci ta ci." Yana faɗin haka ya sa hannunsa ya zare hijab ɗin jikinta, ya zuge zip ɗin, ya sanya hannunsa ya ɗago ƙosassun breast ɗinta, ya yi ajiyar zuciya tare da haɗe wani yawu kake makwakwat. Ya saita bakin Shurafa ya sa mata, ta kuwa kama da sauri har da sanya hannunta ta dafe yadda kuka san mai wayo. Miƙewa ya shige ɗakin saboda wani yar da yake ji a jikinsa, ya faɗa bathroom da sauri ya sakar wa kansa ruwa, ya fito ya ɗauki wani magani da Dr. Mahir ya bashi wanda yake taimaka masa wajen control ɗin feelings ɗinsa. Sosai ya sha ya koma ya kwanta tare da jan blanket. Sanyi Umaima take ji, sanyi Umaima take ji sosai saboda weather ɗin sanyi Saudi akwai shiga jiki. Amma tsoronta ta tashi ta shiga ɗakin take, ta je ta ɗauko rigar sanyi saboda ta lura ya ƙaro rashin mutunci sosai. Haka nan ta zauna, da ta gaji ta ɗauki pillow ɗin kujera ta kwantar da Shurafa, ita ma ta kwanta. Ta jima tana bacci kafin ta tashi. Yana zaune a falo yana kallon. Miƙewa ta ta nufi ɗakinta, ta shiga bathroom ta yi wanka, ta fito ta tsaya jikin mirror tana gyara jikinta. Daidai lokacin ya shigo ɗakin da Shurafa a hannunsa, ya cire mata kayanta. Saurin ɗauke idonsa ya yi daga kan Umaima, ya nufi bathroom ya fara yi ma yarinyar wanka. Lokacin da ya fito ita ma ta gama har ta sa kayanta, ta koma falo ta soma haɗa tea. Bai fito ba sai da ya shafa ma ‘yarsa mai, ya buɗe jakar kayansa, ya ɗauki kayanta ya sa mata, ya shafa mata fauda tare da taje mata su mata baka stick mai yawa da tsayi. Ya yi kissing ɗin lips ɗinta, ya ɗauke ta ya ce, "Eh, beautiful daughter, kin fi kowace ya kyau a duniya." To waye kenan ya bi mummuna? Eh, ai kowa ma ‘yarsa ta fi kowace kyau a duniya. Suna fitowa Daddy yana knocking ɗin door. Ƙarasawa ya buɗe, Daddy ya shigo ya dubi Shurafa da take ta hankoron zuwa gurinsa. Ya murmushi tare da ɗaukan ta ya cilla ta sama ya taɓe ya ce, "Kin tashi lafiya, ayar Allah?" Kallon shi dukansu suka yi. Ya murmushi irin nasu na manya ya ce, "Sunanta kenan Izna, Izna ce Zulaiha." Share zancen ya yi da cewa, "Na so na bari sai nan da 'yan kwanaki 6 mu tafi so, amma wani uzuri ya taso min na gaggawa, saboda haka yau da yamma nake sa ran za mu tafi, zan tafi." Ai da sauri Umaima ta tare numfashinsa da cewa, "Yauwa Daddy, dama ina son ce maka ni ma zan bi ka mu tafi saboda saura kwanaki 3 hutunmu ya ƙare." Wani malolon kishi ne tasowa Hamid, ya yi saurin kallon Daddy ya ce, "Hutun me, Daddy?" Murmushi Daddy ya ce, "Hutun makarantanta, ta fara digiri ɗinta a Skyline University, har sun yi semester guda." Ɗaure fuska ya zabga mata wata uwar harara, ya juya ya kalli Daddy ya ce, "Kai tafiyar ka kawai Daddy, idan na ƙara jin ƙwarin jikina za mu taho." Dagowa ta cikin tsoro saboda ita tunda ta gan shi jiya ya yi mata wani ƙwarjini, sannan tsawar da ya daka mata ma ta sa ta jin wani mugun tsoronsa ya su a zuciyarta. Ta ce, "Amma don Allah uncle." Hannunsa ya ɗora a lips ɗinsa alamun ta yi masa shiru. Ya ce, "Ba da ke nake magana ba malama, ba na son rashin kunya." Kallonsa Daddy ya yi da mamaki, ya ga yadda ya wani tsare gida shi a dole mai iko. Ya san tabbas idan ya barta ba za a shuka abin arziki ba. Ya miƙe ce, "Ɗebo kayan ki zo mu tafi Jidda, ki zo mu tafi Jidda, mu jira lokaci mu tafi." Miƙewa ta yi zuciya ta fari ta shiga ɗakin ta fara haɗa shirginta saboda Allah ma ya sani ba za ta iya zama inuwa ɗaya da wannan sabon Hamid ɗin mara mutunci ba. Bebi ta magana ba har sai da ta gama haɗa kan kayanta, ta goye ‘yarta ta bi bayan Daddy har Daddy ya kai bakin ƙofa zai fita suka tsinka murya Hamid yana cewa, "Ni ne mijinki ba Daddy ba, idan kika taka ƙofar waje ɗakin nan a bakin igiyoyin aurenki." Kaka kara kaka ga akuya ga kura. Kai, an yi mara kunyan Hamid. Kai, ni dai na ga ta kaina wallahi. Wanga Hamid ɗin kan wanga ɗan Sokoto ne wai. Haba, kai Hamid, ta inda aka bullo sai ka nuna ka fi kowa. Mu dai mun haɗu da wani yau ɗin nan. Gaskiya wannan jarumi namu ba to da yadda aka yi da ɗan Sokoto ne.
Don wannan jarumi ne sosai. Haka da ke jin labarin Sokoto, kar ku ga laifina. Ba ku ji komai nasu daban ba. Kuma kun sani jaro ja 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 ya maki bara da Hausan su ne. Wannan zai firiti za ta yi mana ko da Shehu Abdullahi, Malam Shehu Abdullahi. Duk da mama ta ke sauraro na, a ke saurare na, ba san Shehu Abdullahi ba. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafa, abokin shahararren Ahmad Musa, kuma amini a gare shi, shine Shehu Abdullahi ɗan Sokoto. Ahmad Musa ɗan Jos, kuma abota kuma aminantaka ya shiga tsakani. Ta wannan kenan. Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Wanda insha Allah ni ma na yanzu haka nan ina nan a Jidda. Bidda ko Jidda na ce? Jidda fa na ce, ba Bidda ba. Dan ba a Naija nake ba. A Bidda nake, a Jidda nake. Jidda ne ma na ce ne ko Bidda ne wai? Na gagara tantancewa fa, ku taya ni mana da Allah. To tsakanin bakin kasuwa ne da yama? Ke dai kin gane ai wanda take Biddan nan, kin gane inda nake nufi ko? Dan na ga gaba ke dai Larabawa ne a wurin. Suna sai da nono. Nono suke kasa a wurin, na gani ai. Sai an jima dai, kada na cika ku da zancen ban surutu nake nufi.